A'udhu billahi minash shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ɗan uwa da yake tambaya akan burjin wato Haƙilu da kuma Halimatu. To, Haƙilu da Halimatu, idan muka duba za mu ga burjin Himlu zai bamu. Burjin Himlu kuma burji ne na 10, na ɗaya a cikin jerin burjai. Sannan yana da kaukabin Murik, ƙwarai kuwa yana da kaukabin Murik, wato ranar Talata kenan. Kenan ka ga ranar sa'a mai wannan burji shine ranar Talata. Ƙwarai insha Allahu. Sannan yana yin ɗali'i ne kamar misalin ƙarfe 6 ko zuwa 6:15 ko kuma kafin 6:15. Kaukaban suna juyawa ne juyi-juyi. Sannan akwai sana'o'i da kuma addu'o'i da ya dace da burjin. To, wato shi wannan cire burjin dai na ɗau alƙawarin cewa insha Allahu zan ringa ƙoƙari ina yin shi jifa-jifa ga wayanda Allah ya sa suka samu. Amma ɓangaren cire wa mutum addu'ar shi na burjin shi da sadakar shi da kuma sana'ar shi, to gaskiya mutum ya fara neman abin sadaka ya tura, sai a masa ƙoƙari a kai. Insha Allahu wannan shine burjin Himlu, wato nari ne. Nari ana nufin wuta, mai ɗabi'ar wuta kenan. Kenan ka ga idan mace zai nema, zai fara neman wannan tunda shi nari ne, zai nemi mizan, shine maɗalubin shi. In bai samu ba, sai ya nemi jauza'u ko dalu. Amma mizan ɗin shine mafi a'ala a gare shi. Shine za ka ga tamkar ana fifita mutum gurin arziki. Ƙwarai insha Allahu. To shine ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Domin neman ƙarin bayani sai a kira mu 081 0998 8689. Assalamu alaikum wa rahmatullah.